Ba, da ban gan shi ba, da ban gan shi ba, da ban gan shi ba. Ra'ayinki ne ko san zuciya? Samun masoyi dan yanzu akwai wuya. Masu mugun hali sun cika duniya. Kin kori mai ƙaunar ki da gaskiya. Kin sake reshe kin kama ganye don wuya. Da ban gan shi ba, da ban gan shi ba, da ban gan shi ba, da ban gan shi ba.
Hidimar masoyi lallai ba a gazawa, samun masoyi ashe sai da lalubawa. Kukan masoyi wajibi za a yi ta sharewa, nisan masoyi tafiya sai a yi ta jurewa. Da ban gan shi ba, da ma ban gan shi ba.
Da ban gan shi ba, da ban gan shi ba, da ban gan shi ba, da ban gan shi ba.
Da ban gan shi ba, da ban gan shi ba, da ban gan shi ba, da ban gan shi ba. Tabbatar bakin ciki shine rashin gani, rashin ido yakan saka dangi a damuwa. Ni da shi muna cikin shauƙi da shakuwa, danginsa ba su san auren makauniya.
Ya na ga biki kwalliya ba?
Ai gani ne ko na kwalliyar ma ba ta da amfani.
Wa ya gaya miki? Ni tana da amfani a gurina. Mu tashi ki je ki kwalliya.
Salamu alaikum.
Ina zuwa.
Salamu alaikum.
Sannu alaikum salam. A'a, Hajiya. Sannu.
Yawwa.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya lafiya.
Lafiya ƙalau. Ai na ɗauka bacci kuke saboda yau na ga weekend ne ko?
Sannu sannu. Ah. Ya hankali, ya hankali kake mai. Hajiya, zauna mana Hajiya. Dakata daga nan kake buge da tebur. Dakata, dakata zaki buge daga tebur. Hajiya.
Baƙi muka yi ne a gidan Sadiq.
Hajiya ce ai ta zo.
Ban gane ba. An yi yamma da kare. Yanzu kana nufin wannan ita ce matar taka? Makauniya?
Ina wuni Hajiya?
Kin ga dakata. Ba take nake ba. Wai kana nufin duk kuɗin da aka kashe da hidimar da muka yi, duk akan ta muka yi akan makauniya? Da sake. Wallahi ba zai yiwu ba.
Hajiya ki haƙuri, dama abin da ya sa na guji in gaya muku kenan, saboda ina ganin ba za ku amince ba, ni kuma ita ce zuciyata.
To in ma ita ce ranka, in an zare za ka faɗi ka mutu, sai ka rabu da ita. In ko ba haka ba to ka samu mata ido. Ko kuma ka je ka nemi sabuwar uwa domin ba da ni ba.
Hajiya ba za a yi haka ba, haƙuri zaki. Aikin gama ya gama, an riga an yi auren nan ai. Ki haƙuri.
Ai in ba ido ta samu ba, billahi lazi sai dai ka samu wata sabuwar uwar. Amma ba dai ni ba.
Salamu alaikum. Ya da ki hankali ba kake bige da ki hankali za ki bige. Za ki bige na ce miki.
San da zuwa. Ya yau ka daɗe haka?
Na je na ganta.
Ba wannan nake son ji ba, ya kuka yi da ita? Ina fatan dai ta haƙura.
Abin da yake faruwa shine kin san Hajiya tana da kafiya sosai. Idan har ta yi ƙudurar niyya akan abu to kafin ta sauko da wahala. Sai dai a hankali.
Dama ban taɓa sanin ka ba, Sadiq. Dama ban taɓa jin muryarka ba. Dama ban aure ka ba. Da har yanzu ina rayuwa cikin ‘yanci na. Kai cuna. Mutuwa ke gaggawar ɗaukin rayuwata tun ban jikita ba.
A kin ga ki bari mana kina bugewa abin da ke nake gaya miki kenan.
Kada ka damu Sadiq. Idan na rasa ka na rasa rayuwata har abada.
Ki kwantar da hankalinki za ki warke. Na je na ga wani likita ne mun yi magana da shi.
Kana nufin zan warke?
To abin da dai gaya min shine tunda ba da rashin lafiyar na aka haife ki ba in Allah ya da za ki iya samun sauƙi.
Ka daina wannan tunanin. Haka zan tabbatar ba zan warke ba. Ko baka san shekarun da na yi da makarantar nan ba. Baka san wahalar da iyayena suka sha ba domin na samu idanuwa. Amma har yanzu ban warke ba.
Ga shi fa mumini baya fidda rai da rahama Ubangiji. Saboda addu'a ya kamata ki riƙa yi kuma mai fatan cewa Allah ya sa ki samu sauƙi kafin lokacin da Hajiya ta ɗiba mu. Kuma ki zauna. Asma'u, har za a shiga?
Eh, za mu shiga. Amma gabana sai faɗuwa yake. Gani nake kamar ba zan ƙara jin muryarka ba.
Kar ki damu, kwantar da hankalinki. Ƙarewa ganin murya, za ma ki ganin Allah ya yarda. Kin ji?
Waɗannan maganganun naka su ne suke sanya min da jiki nake jin kamar ba zan sake fitowa ba.
A'a, za ki fito. Ai makafi da yawa an sha shigar da su a musu aiki su fito lafiya. Ya kasance kuma sun ci gaba da gani. Ke ma Allah ya haka za ta kasance da ke. Kin ji ko? Ku shiga cikin nurse. A doctor.
Ah, Malam Sadiq.
Assalamu alaikum. Assalam. Doctor Allah na so ka taimaka mana ka iya bakin ƙoƙarinka. Saboda nasarar wannan aikin shi zai tabbatar da nasarar auren da ita.
Sadiq, kar ka damu.
Na'am.
Insha Allah akwai alamun nasara a aikin nan. Saboda irin magungunan da ta yi amfani da su. Insha Allah za mu dace.
Ah, Umma.
Sadiq, sannu.
Na'am. Yau sannu ku da zuwa.
Yawwa sannu. Ya jikin nata?
A da sauƙi yanzu suka shiga da ita tiyatar.
To Allah ya sa a dace. Sa a dace kai kuma Allah ya saka maka da gidan aljanna.
Na'am.
Don ba mu da abin da za mu saka maka da shi sai dai addu'a. An gode madalla.
Ku zauna mana. Assalamu alaikum.
Alaikum salam Sadiq.
Umma.
Na'am Sadiq.
Ya take?
Da sauƙi ga ta nan dai.
So, likita ya ba da wani umarni. Ya cika a bata abu mai nauyi. Sai dai abin sha haka za a riƙa bata. Saboda idan nata.
To shi ke.
Allah ya bata lafiya.
Amin Sadiq, amin. Sannu.
Bari in yi sallar asar.
To shi kenan. An gode.
Sannu sister. Sannu fa. Za ki iya buɗe idonki?
A dakata. Buɗe idonki. Kina ganin abin da nake miki?
Ina ganin sai dai
Kallo ni nan. Wane irin kaya ne a jikina?
Baƙi ne.
That's good. Aiki ya yi kyau kenan. Rufe idonki. Same ni.
Assalamu alaikum. Sadiq ne fa. Kina gani na? Ko biki gane ni ba ne? Eh?
Ko ban san ka ba, ai na san muryarka.
To ai na zaci murna fiye da haka.
Ban gan shi ba, da ban gan shi ba, da ban gan shi ba.
To ya batun alƙawarin da kika ɗauka duk ran da idonki ya buɗe za ki haɗa birthday, za ki abubuwan mamaki kala-kala. Amma na ga kamar baki da niyyar yin hakan ko?
Na fasa yi.
Hakan yana nuna kamar ba kya farin ciki ko? Amma na yi mamakin jin waɗannan maganganu daga bakinki. A tsammani na za ki zamo mace mai godiya da yabawa. Ba ki canza lokaci ɗaya ba.
Na jima a cikin damuwa. Ya kamata a sami ɗan hutu.
Da ban gan shi ba, da za fi sauƙi da san zuciya.
To za ya fi in za ka so mutum, so shi don rabana san gaskiya.
Asma'u. Asma'u. Salamu.
Da ban gan shi ba.
Tun da cikin sana a gaba kina kuka. Faɗa min dalilin kirana da kika yi. Kin ki faɗa min damuwarki. Ni na gaji, tafiya zan yi.
Kar ki tafi, Haulatu. Akwai abin da nake so na faɗa miki. Amma idan na faɗa miki ban san yadda za ki ɗauka ba. A baya na ɗauka rashin ganina shine babbar damuwata. Da zarar na fara gani, farin ciki ya dawo zuciyata. Daga ran da idanuna suka buɗe, baƙin ciki ne mamaye zuciyata. Da ban gan shi ba.
Waye da baki gan shi ba?
Shi Sadiq ɗin. Ba zan ɓoye miki ba, zuciyar ta ji ban na son shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asma'u, Kin san irin waɗannan kalaman da kike faɗa min kuwa? Ko hankalinki ya tafi ne?
Na sani Haulat, abin da yake sa ni kuka kenan a kodayaushe. Idan yanzu na ce zan rabu da Sadiq, mutane za su ɗauke ni ba ban san alkhairi ba. Don haka na rasa me zan yi, shi yasa nake neman shawararki. Amma iyakacin gaskiya ta kenan, ban gashi da nake tunani ba.
Ba zan tsaya ina jin waɗannan baƙaƙen kalaman da kike faɗa ba. Ni tafiya ma zan yi.
Kar ki tafi Haulat. Dakata. San cewa ke ƙawata ce. Ina da kyau ki bani shawara me ya kamata na yi a kan wannan abu.
Ni ba ƙawarki bace ba. Tunda har kike faɗan irin waɗannan mugayen kalaman, bana son in ci gaba da zama da ke. Kuma muna nan da ke wata rana ni ma za ki ce biki san ni ba. Don haka sai an jima.
Na yi iya baƙin ƙoƙarina ta na ba ma zuciya ta haƙuri. Amma na kasa. Ka yi haƙuri Sadiq. Ka yi haƙuri.
Ki min shiru. Ba na so ki ƙara cewa komai. Koyaushe abu da kike ta faɗa. Ya kamata a ci kin sake faɗan wani abu daban. Ki ce rabu da ke kawai.
Ba haka nake nufi ba. Ina fatan na zauna da kai har abada.
Ƙarya kike yi. Da kina fatan ki zauna da ni har abada, ba za ki kuka ba. Da kina fatan ki zauna da ni har abada, ba za ki gaya kowa komai a kaina ba. Tun daga lokacin da na fara ganin ki, na ji ina son ki. Ban san me na miki ba. Menene ba kya so a tare da ni? Ki gaya min. Ki kalli jikina ki gaya min me ba kya so. In cire shi. Zan miki abin da kike so. Zan rabu da ke. Tun da muka fito daga asibiti, ba mu sake samun kwanciyar hankali ba. Gaba ɗayan mu muna nan shiru cikin baƙin ciki.
Wace irin magana ne ke ji wannan? Kuma Sadiq kai sai ka biye mata? Ba ka kama ta kai mata shegen duka?
To ni dama na ce bari in gaya muku ne saboda kan yi hukunci cikin ɓacin rai a ga cewa ban kyauta ba.
Kai da abin da za ka yi da dukiyarka ta samu lafiya? Sannan kuma yanzu sai ta kawo wannan fitina. To kaga ko tana so ko ba ta so kai ne mijinta, kai za ka ci gaba da zama da ita.
Baba, shi zaman aure fa ba a taɓa dole a kansa ba. Saboda haka ina so a bata damarta.
Kaga Sadiq, abin da yake so da kai, tashi kai tafiyarka, mu ka ban mu da ita.
Wannan magana dai gaskiya ce, kuma maganar saki ma a nan kwata-kwata ai bata taso ba Sadiq.
Abu daidai nake rubutu. Kar ku ce za ku hukunta ta akan wannan magana da na faɗa. Ku tsaya dai a zaunar da ita a tambaye ta me yi wata dalilin ta na yin haka.
A'a, ai tunda ka gaya mana shikenan, kai dai je ka. Allah ya ma albarka.
Kinga, ni fa ba kuka na ce ki min ba. Mahaifinki ne ya turo ni ki gaya min damuwarki. Idan kuma kina gaban isa ba, sai in koma shi sai ya zo ki gaya mishi da kanki.
Ba sai ya zo ba, Umma. Ni ma ban san damuwar da take damuna ba. Da ban gan shi ba.
Ke wai uban waye biki gani ba ne ni kika dame ni da baki gan shi ba da baki gan shi ba. A'a. Aljani kika gani kowa? To kin ga ki gaggauta gaya min. Wallahi kan raina ya ɓaci yanzu in rufe ki da duka a nan.
Shi Sadiq ɗin. Kafin na fara gani, Ina zana hotonsa a cikin zuciyata. Lokacin da na fara ganin sa, sai na ga hotonsa ya bambanta a mafarkina. Da Allah Umma ku yi haƙuri.
La ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Asama'u, ni kike gaya wannan magana? Eh, lalle ku ke wallahi kin tabbata butulu. Yanzu ke Sadiq ko da siffar biri ce da shi, ai bai kamata a ce kin guje shi ba. Barantana in a siffa ce mai kyau ma ai ya fi ki. To saurara ki ji. Wallahi, wallahi kin ji na rantse ko za ki mutu, ke zuciyarki ko za ta ƙone sai kin zauna da shi. Kuma daga yau idan kika ƙara maimaita abin da kika yi a baya, to Allah ya isa bu mu yafe miki ba. Butuli kawai sha sha sha, ai ban san ke butuli bace sai yau.
Da ban gan shi ba, da za ya fi sauƙi da san zuciya.
Excuse me. Salamu alaikum, sir. Oga?
Na.
Ya na ga lokacin tafiyar ka yayi baka tafi ba.
Wallahi tunani ne yake ta yi shi yasa. Amma bari zo.
Kada dai a ce soyayya har ta faru ta ƙare kenan.
Haba. Haka ba ne. Je to wajen aikin ki yanzu mu ci. Sai ya dawo. Ai da na zo. Da rana ne ta buga ƙofar ɗakin ki kuma na ji shiru. Ki buɗe. Ko lafiya?
Lokacin bacci nake.
Dole ki bacci ba. Kullum baki da aikin yi illa ki raya dare kina kuka. Ga dole ki bacci da rana.
Ni dai ban ce haka ba.
Na lura cewa kamar in bana gidan nan kin fi samun walwala, ina nan kuma kamar a takure ki. Ko?
Da ban gan shi ba, da za ya fi sauƙi a rai da san zuciya.
To za ya fi in za ka so mutum so shi da rabbana san gaskiya.
Ki maza da Allah na ce.
Ya za ka kama ka ringa mata wani faɗa kamar wani ubanta? Baka lura makauniya bace ba?
Makauniya? Wallahi ban lura ba.
Ba wani baka lura ba. Ka koma makaranta ka koyi tuƙi. Sannan kai dan haka yanzu baka iya tuƙi ba.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Wallahi ɗabi'a ta ba haka take ba. Wannan ma aka siya aka samu ban san me yasa na tsinci kaina cikin zafin rai ba. Yana kina burmishi ai magana zaki.
Ai ta
Komai. Mun gode.
Yanzu abu ɗaya nake so. Ku gaya min inda za ku je Allah rage muku hanya ko hakan zai sa ku yadda cewa ba haka ɗabi'a ta take.
Mu muna kusa da gida ne, mun gode.
Ba damuwa dan Allah ne ku taimaka min. Saboda ina son goge laifi.
To shikenan zo mu.
Asma'u.
Na'am.
Wai ni ina magana yaron nan ku da yake zuwa wurin ki kwanaki. Ina magana shi ta kwana ne ni?
Kuma shi ma irin ta sauran ne.
Kin ga to ya isa haka. Kar ki sake ki bari damuwa ta yi miki yawa.
Har ki samu matsala a rayuwarki, kin ji ko? Wa alaikum salam. Alaikum.
Ina yini?
Lafiya lau. Ina mamanki?
Lafiya ƙalau, tana nan ta gaishe ki.
Ina ansawa.
Sannu da zuwa Haulat.
Yawa sana su.
Bari mu shiga daga ciki.
To.
Salamu alaikum.
To, zamalo ciki a baka ka huta. Yunwa ce? To zauna bari in gama yankan salad ɗin sai in wanke in maka, ai an gama abinci.
Kin ga, ni ba hira na zo gurin ki ba. Na zo ne akan maganar mutumin ki.
Wa kenan?
Sadiq mana, ya faɗa min ya zo gidanku sau biyu bai ki fita ba. Ya damu da ke. Ya yi ƙololuwar damuwa da ke. Don Allah ki saurare shi, ko da sau ɗaya ne.
Kada ki ɓata min rai Haulat. Kafin shigowar ki ma maganar muke ne da su Umma.
Magana suwa kenan?
Su mayaudaran samarin. Dukkaninsu da yaudara suke zuwa, ko kin ɗauka shi ya bambanta da sauran ne. Da zarar sun zo ba su samu abin da suke so ba, za su gudu su barka ne. Dukkaninsu babu aure a zuciyarsu. Don haka na zaɓi na yi rayuwata ne kaɗai in daina kula kowa, zan fi samun sauƙi a zuciyata.
To amma shi ba haka yake ba. Idan har kika tsaya kika ji irin kalamansa, za ki yarda da ni.
Haulat, har yanzu baki gane halin samarin nan ba. Dukkaninsu haka suke, halinsu ɗaya. Babu Allah a cikin ransu. Sai tafiya ta yi nisa suke bayyana halinsu. Ba na so ki sa kanki a cikin damuwa Haulat, don ki faranta min.
Ko da ba za ki yarda da Sadiq ba, ina so ki tsaya ki ɗan saurare shi saboda ya damu da ke. Ban taɓa ganin so irin haka ba.
Da ban gan shi ba, da za ya fi sauƙi a rai da san zuciya.
To za ya fi in za ka so mutum, so shi don rabbana san gaskiya.
Ai da biki sallami kanan naki ba, da ya tsaya ku.
Kada ka damu. Na saba fitowa ƙofar gida ko babu ɗan jagora. Ina wuni?
Lafiya lau. Wato yau rana ce ta sa'a. Dan na ga kai tsaye daga ki miki kira ɗaya kin fito.
Wataƙila, amma kada ka zaƙe da yawa, don ba jimawa zan yi ba. Na fito ne in tabbatar da abin da na sani a baya.
Da abin da ki faɗa ba zan yi mamaki ba saboda dama Haulat ta riga ta gaya min cewa kin fuskanci matsaloli da dama a baya. Na farko, wasu idan suka ganki daga nesa za su soki, amma suna matsuwa kusa da ki sai su guje ki. Wasu kuma kawai suna zuwa miki ne da kalmomi na yaudara, daga baya kuma ki nemi su ki rasa.
Kalamanku duk iri ɗaya ne, sai dai ka ɗara su da daɗin zance. Kada ka ɓata bakinka, kada kuma ka ɓata lokacinka. Babu yadda hankali zai ɗauki wannan magana. Ina matsayin makauniya, kana da ido ka zo min da wannan zance. Ka yi haƙuri bawan Allah.
Magana kina matsayin makauniya ai bai taso ba, kar fa ki manta. Mutum bai isa ya guje wa ƙaddarar da Allah ya ɗora mishi ba. Ko kin manta cewa halittar ɗan adam ba ta gama cika sai lokacin da ya koma ga ubangijinsa? Eh? Wannan shi ya kamata ki sa a cikin ranki. Kin ji ko?
Saura'u, kin ga turmi can, can ɓangaren zaki, ga turmi can. Sai ki zauna, ga shi can.
Sauri nake yi bashi in na baki ma duk zuban min da rabi zaki.
Kuma ai da haka zan koya.
Shekara nawa Asma'u in dai biki koya a baya ba, ai ko a cikin 'yan kwanakin nan ba za ki koya ba. Babanki ma yake cewa jiya yayi mamaki da ya ganki da ke da bakonki kin daɗe kina sauraron shi.
Sadiq Umma?
To bayan shi waye ya zo? Shi yake magana. Ya ce ya yi mamaki yana tunanin ma dai wataƙila da shi za a yi. Kin ga insha Allahu wahalar ki ta zama tarihi Asma'u.
Ina tabbatar maka da cewa zan turo magabata na ma su zo don su kawo gaisuwa su gabatar da ni.
Kana zaton in ka gaya magabatanka za su yarda ka aure ta?
Insha Allah.
To na gode.
Ba da ba sai kai godiya ba. Ni da godiya.
To madalla.
To zan koma.
To a sauka lafiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.